P Tunes Beat.
Nasga ita ce waccan take tafiya gefen titi.
Direba, ka taka mota, je gaban ta ka yi birki. Wait, ke maciya mana, na daɗe ina neman ki, amma an bani tabbacin in na zo nan zana ganki.
Oh shit, ka ji wani mutum da abun mamaki, ka matsa daga hanya ko in ci maka mutunci. Kawai dan ka gani ina tafiya a gefen titi zaka zo ka tsaya min a gaba na, gashi ban san ka ba?
Eh, baki san ni ba, kuma ni ma ban san ki ba, amma na san wannan gayan ba kya rasa sanin sa ba, sannan mijinki da kika kashe baki manta shi ba.
Dan na kashe shi shine za ku zo ku sani a gaba? Fansa kuka zo yi ko kun zo ku sani fargaba?
Ba fansa muka zo ba, mun zo min miki hukunci ne, amma kafin min miki dole za mu baki aya ne: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ki gane fa jaza'uhu jahannama khalidina fiha abada.
Na yadda da dukkanin zantukan da ka faɗa, amma mijina ya ƙi ya saka min dukiya. Gashi har yanzu a cikin gidan bani da ɗa. Shine dalilin da yasa na yanke shawaran kashe shi kawai in ɗibi kaso na in yi gaba. Yanzu gashi na tara dukiya cikin jaka.
To ke ma yanzu rayuwarki za ta yi gaba. Ku duba ku ga har yanzu bata saduda ba.
Oga, ai bindiga ce kawai bata ganta ba.
Haka ne, bara mu kashe ta mu yi gaba.
Wallahi na sadu da kamar yadda bindiga. Na yi nadaman dukkanin bana da na buga. Yanzu zan koma gidansa ne masa takaba.
Ko ki masa takaba ko kaki masa takaba, na ni ba na sauke bindiga da zaran na daga. In kin ga na sauke, tabbata alburushin na buga. Let's go there, ku ɗauko wannan trolley mu maida ta wa ahalinsa, sannan mi masa addu'a, sarki Allah ya ji kansa.